Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. So masha Allah, kamar yadda kuke gani, wannan shine sabon mining na ICE, wato Sunwaver ko Sunwaves, wanda muke mining na Sunwaver, wanda muke mining na Sunwaves token. So kamar yadda kuke gani, wasu suna ta tambayar ta yaya ake yin upgrading na level a wannan mining ɗin. So yanda ake upgrading, so da kun shigo cikin wannan mining ɗin, so daga nan sama ga wajen wani alama nan inda dai ake yin boosting na wato shi ma ICE, inda za ka je ka yi lock up. So su kuma tsarin da suka zo da shi, idan ka zo ka taɓa wannan alaman daga sama, gashi na hannun dama inda nake taɓawa, bayan ka taɓa shi ga wajen boost, sai ka taɓa kan shi. So bayan kun taɓa shi, so za ku zo cikin, zai kawo ku wannan ɓangare. So za ku ga already ina cikin level 5, sannan na yi level 4, sannan ga level 4 duk na wuce su. So abin da ya kamata a ce kun yi a nan wurin, da kun shigo ciki, so ku zo ku taɓa wajen level 5 ɗin nan. Ana ganewa? So kar ka je ka yi level 1, level 2, level 3, duka za ka ƙona ICE ɗinka ne a banza. Level 5 abin da za su ansa kawai ICE 400 da wani abu. So amfanin da ke cikin wannan upgrading ɗin shine, da fari za ku ga sun ce SW token za a yi ma plus 125 per hour. Kun gane ko? Sannan session length, kamar irin tsawon mining ɗinka zai iya kasancewa 48 hours. Ana ganewa? Sai kuma no more slashing, ba za a riƙa yawan yi ma slashing kamar a ICE ba. Misali, a ICE za ku ga cewa lokacin da muke mining na ICE, za ku ga cewa, me yake da suna? Za ku ga cewa idan kana mining baka zo ka yi mining ɗinka akan lokaci ba, so za a yi ma slashing token ɗinka, point ɗinka, wato mining ɗinka zai koma za a ƙone wasu daga ciki. So wannan in kana so ka yi upgrading, ka yi upgrading ɗin, so babu yawan slashing ɗin, ba wai kwata-kwata babu shi ba, a'a, no more slashing. Zai iya kasancewa nan gaba ya kasance idan baka mining sosai a riƙa yi ma slashing ɗin, a sa ma slashing mode. Sai kuma referral limit, za a sa ma referral limit abin da za ka iya 25 ne kawai za ka iya gayyatar mutane. Mutum nawa? Mutum 25 ne kawai in ka gayyata za a riƙa baka wannan ɗinsu, reward ɗinsu. Ba wai kwata-kwata ba za su iya amfani da link ɗinka ba. A'a, in ka gayyace su, mutum 25 ne kawai suke da dama da za su iya, wato da za su iya, za ka iya benefiting da abin da suke samu, da abin da kake suke samu, wato suke kawo ma a matsayin su na referrals. So wannan shine amfanin wannan level 5 ɗin kenan. Yana da kyau kowa ya je ya yi shi. So za su cire ICE ƙwara 400 da wani abu. So idan kun je, abun bai da wahala, sai dai amma na riga da na kai wannan level ɗin, ba dama in yi muku bidiyo. So idan kun zo za ku yi clicking wannan abun, daga ƙasa za ku ga continue, sai ku taɓa shi. Zai kai ku page. So da zaran ya kawo ku feji na gaba, abin da zai nuna muku shine zai nuna muku ku yi copying wallet address. Ana ganewa? Zai nuna muku wani copying wallet address. Sai ku yi copy ɗin wallet ɗin. Daga sama zai nuna muku amount ɗin da za ku tura. Kun gane ko? So idan misali za ka yi upgrading ne, so tunda ba yanzu ba wai upgrading ɗin muke ba. So kana iya samun wata wayar in ya so sai ka kalli wannan bidiyo ɗin kamar yadda nake bayani. So insha Allah da ka shiga za ka ga yanda nake gaya maka abun, za ku gane, za ku gane. Amma yanzu ba za ku gane ba saboda ba ma cikin wannan page ɗin. So amma dai idan kai kana cikin wannan page ɗin za ka gane abin da nake nufi saboda already page ɗin yana a kaina. So bayan ka shiga wannan page ɗin za ka ga amount ɗin daga sama. So sannan za ka ga a ƙasa kuma nan tsakiya za ka ga wani alama ya ɗan yi duhu duhu. Sai kana clicking kan shi zai nuna ma wallet address, sai ka yi copy. Kana yin copy, so amount ɗin da aka nuna ma a sama, sai ka je cikin OKX ɗinka ko kuma wani exchanger, sai ka yi using network kamar na BSC saboda sun sa hada network Ethereum da wane ne da wane ne. So amma dai a exchange yanzu haka babu wani ICE wanda yake a under Ethereum ko kuma menene sauran ɗayan. So blockchain uku ne dai. So amma ku yi choosing ɗin BNB Smart Chain, sai ku turo ICE ɗin. So amma amount ɗin da suka nuna muku a nan, saboda za a yi charges a cikin ICE ɗin da za ku turo. Kar ku turo yayi ƙasa da abin da suka sanya muku a saman. Kuna ganewa? So idan za ka yi turo, in za ka turo, kar ka sa abin da suka sanya ma a wurin. Sai ka sanya, sai ka ƙara guda 30, ƙwara 30, ICE ƙwara nawa? Ƙwara 30. In ka so kana iya sa 35 ko kuma 40 saboda yanda zai yi balance.
Transaction ɗin zai balance, ya kasance dai amount ɗin dai ya shiga. So ko da ya haura haka nan ba matsala bane, ana ganewa? So in dai bai kai haka nan ba, gaskiya transaction ɗin ba zai yi ba. So bayan ka je ciki, sai ka turo wannan ICE ɗin, wanda ICE ɗin zai kai kimanin $3 ko $3 dai, ka bar shi $3. So wanda zaka siyi. So da ka turo shi ciki, so sai ka danna daga nan ƙasa, zaka ga akwai inda za ku ga akwai inda aka ce muku ku danna tick, sai ku danna continue still. Okay, bari mu yi cancel. Eh, bari mu gani zai kai mu page ɗin. Continue. So ba zai kai mu page ba. Za ku ga wajen continue, da kun taɓa shi, so zai kai ku page, wani page da zai ce ku yi choosing network a sama. Sai ku taɓa shi, sai ku yi choosing BNB Smart Chain, saboda a can exchange a network na BSC Smart Chain kuka tura. Bayan kun yi choosing wannan BSC Smart Chain ɗin, sai ku ɗauko transaction ID. Ya ake ɗauko transaction ID? So shi ma zan nuno, zan yi muku screenshot yadda za ku ɗauki transaction ID na wato shi transaction ɗinku. Da kun ɗauko shi, da kun je cikin OKX ɗinku, za ku je cikin transaction history. In bayan kun tura kenan, in kun tabbata, za ku ba ICE ɗin kamar minti 5 ko minti 3 bayan kun tura. So sai ku dawo. So ko da a ce ma misali kun dawo ya koma muku baya kamar P2P na exchange haka, so sai ku taɓa shi haka kamar P2P ne na exchange, ba zai goge ba. Kuna dawowa sai ku danna continue. Kuna shiga za ku ga inda kuke a ciki ya tsaya a nan wurin. Sai ku shiga, sai ku danna continue, ku taɓa inda ku taɓa cewa kun yi transaction ɗin, kuna continue. So zai kai ku page da za ku sanya shi transaction ID ɗin da kuma ku choosing network. Da kun yi choosing network, kun sanya transaction ID, sai ku danna continue. Shikenan, da sun yi confirming kawai za ku ga kun yi upgrading zuwa level 5 ɗin nan. Sai ku dawo baya. So zuwa dai anjima za ku ga wannan ɗin ni ma nawa zai zo ya tick nan wurin haka. So shikenan, kun yi upgrading, ana ganewa? So kamar dai mining na ICE ne shi ma wannan. So za ku ga ma wani lokaci in kun yi inviting mutane, so mutane suna register a link ɗinku, so amma sai ku ga kamar ba sa using link ɗinku ne ko kuma a'a. So ICE dama sun yi wannan tsarin, za ku ga cewa wani zai yi register ma ba tare da referral code ba. So wannan duk ba matsala ba ne. So kuma insha Allahu idan suka gyara network ɗin, ƙila za su ba da dama ma misali duk wanda ka yi invite za ka iya ƙara ba shi referral code ɗinka, so ya ƙara yin using. So wannan shi ne. So Ubangiji Allah ya datar da mu. So sai a ci gaba da mining kamar yadda aka saba. Shi ma mining ɗin nan muna kyautata masa zato. So Ubangiji Allah ya datar da mu baki ɗaya. Mai magana kamar yadda aka sani har kullum Yusuf. Wassalamu alaikum warahmatullah.